Al'amin Mai Nasara a shirin Labarina ya kamu da san Dr. Asiya a cikin wannan shiri, kamar da yadda muka gani a cikin na wannan sati. Al'amin Mai Nasara ya kamu da soyayyarta, inda yake tambayar ta cewa ke ce kika yi min addu'a, wanda kuma daga nan fim ɗin ya ƙare. Amma kuma abin da zai faru a nan gaba shine yana cewa yana yi mata maganganu masu daɗi, inda yake cewa tabbas ke mutuniyar kirki ce, kuma na yaba da irin kulawa da kike bani, kuma ina godiya sosai. Allah saka miki da alkhairi, Allah baki miji nagari. Inda kuma da ƙarshe ya ƙara mata da cewa da za ki amince mini da na jaraba in zama ko Allah zai sa na zama ni ne nagari, wato dai shi ne miji nagari wanda za ki aura. Inda da ƙarshe bayyana mata cewa ta yi kama da tsohuwar matarsa Zainab, saboda haka ne ma ya sa ya ji gaba ɗaya santa ya kama a ransa, kuma in dai ta amince zai aure ta, kamar da yadda ya bayyana. Inda Al'amin Nasara yana cikin wannan rashin lafiya ne ya bayyana haka, wanda a yanzu kuma yana ganin cewa shi da duniya ba wacce yake so kamar Dr. Asiya, saboda ita ce mace ɗaya tilo wadda ta ba shi kulawa duk irin wacce yake so. Domin kuwa idan ba manta ba, likita ce bayan likita, sannan kuma ta kasance tana da hankali ga ilimi kamar da yadda ake son dukkanin wata mata. To wannan Dr. Asiya ta tattara, domin kuwa kulawa ta musamman take ba wannan majinyacin nata, wato Al'amin Mai Nasara. Sannan kuma ta cancanci duk wani mutum wanda ya kasance mutum ne shi mai kuɗi ko ma talaka da ya samu mata irinta, domin ta yi karatu, ta karantu, sannan kuma ta kasance likita. A taƙaice ta ba shi kulawa guda biyu ko sama da haka, ma'ana dai kulawa ta ɓangaren a matsayinta na matarsa da kuma kulawa a matsayinta na likita, wato dakta, a cikin dai wannan shiri na Labarina. To yanzu ya kamata mu ji ra'ayinku. Shin kuna ga idan Al'amin Mai Nasara ya aure Dr. Asiya a cikin wannan shiri, ya yi wa Maryam halacci ko adalci ko bai mata ba? Sannan za ku goyi bayan hakan ko ba ku goyon baya? Sai mun ji daga gare ku. Mun gode. Al'amin Mai Nasara a shirin Labarina ya kamu da san Dr. Asiya a cikin wannan shiri, kamar da yadda muka gani a cikin na wannan sati. Al'amin Mai Nasara ya kamu da soyayyarta, inda yake tambayar ta cewa ke ce kika yi min addu'a, wanda kuma daga nan fim ɗin ya ƙare. Amma kuma abin da zai faru a nan gaba shine yana cewa yana yi mata maganganu masu daɗi, inda yake cewa tabbas ke mutuniyar kirki ce, kuma na yaba da irin kulawa da kike bani, kuma ina godiya sosai. Allah saka miki da alkhairi, Allah baki miji nagari. Inda kuma da ƙarshe ya ƙara mata da cewa da za ki amince mini da na jaraba in zama ko Allah zai sa na zama ni ne nagari, wato dai shi ne miji nagari wanda za ki aura. Inda da ƙarshe bayyana mata cewa ta yi kama da tsohuwar matarsa Zainab, saboda haka ne ma ya sa ya ji gaba ɗaya santa ya kama a ransa, kuma in dai ta amince zai aure ta, kamar da yadda ya bayyana. Inda Al'amin Nasara yana cikin wannan rashin lafiya ne ya bayyana haka, wanda a yanzu kuma yana ganin cewa shi da duniya ba wacce yake so kamar Dr. Asiya, saboda ita ce mace ɗaya tilo wadda ta ba shi kulawa duk irin wacce yake so. Domin kuwa idan ba manta ba, likita ce bayan likita, sannan kuma ta kasance tana da hankali ga ilimi kamar da yadda ake son dukkanin wata mata. To wannan Dr. Asiya ta tattara, domin kuwa kulawa ta musamman take ba wannan majinyacin nata, wato Al'amin Mai Nasara. Sannan kuma ta cancanci duk wani mutum wanda ya kasance mutum ne shi mai kuɗi ko ma talaka da ya samu mata irinta, domin ta yi karatu, ta karantu, sannan kuma ta kasance likita. A taƙaice ta ba shi kulawa guda biyu ko sama da haka, ma'ana dai kulawa ta ɓangaren a matsayinta na matarsa da kuma kulawa a matsayinta na likita, wato dakta, a cikin dai wannan shiri na Labarina. To yanzu ya kamata mu ji ra'ayinku. Shin kuna ga idan Al'amin Mai Nasara ya aure Dr. Asiya a cikin wannan shiri, ya yi wa Maryam halacci ko adalci ko bai mata ba?
Sannan za ku goyi bayan hakan ko ba ku goyon baya? Sai mun ji daga gare ku. Mun gode. Al'amin Mai Nasara a shirin Labarina ya kamu da san Dr. Asiya a cikin wannan shiri, kamar da yadda muka gani a cikin na wannan sati. Al'amin Mai Nasara ya kamu da soyayyar ta, inda yake tambayar ta cewa ke ce kika yi min addu'a, wanda kuma daga nan fim ɗin ya ƙare. Amma kuma abin da zai faru a nan gaba shine yana cewa yana yi mata maganganu masu daɗi, inda yake cewa tabbas ke mutuniyar kirki ce, kuma na yaba da irin kulawa da kike bani, kuma ina godiya sosai. Allah saka miki da alkhairi, Allah baki miji nagari. Inda kuma da ƙarshe ya ƙara mata da cewa da za ki amince mini da na jaraba in zama ko Allah zai sa na zama ni ne nagari, wato dai shi ne miji nagari wanda za ki aura. Inda da ƙarshe bayyana mata cewa ta yi kama da tsohuwar matarsa Zainab, saboda haka ne ma ya sa ya ji gaba ɗaya santa ya kama a ransa, kuma in dai ta amince zai aure ta, kamar da yadda ya bayyana. Inda Al'amin Nasara yana cikin wannan rashin lafiya ne ya bayyana haka, wanda a yanzu kuma yana ganin cewa shi da duniya ba wacce yake so kamar Dr. Asiya, saboda ita ce mace ɗaya tilo wadda ta ba shi kulawa duk irin wacce yake so. Domin kuwa idan ba manta ba, likita ce bayan likita, sannan kuma ta kasance tana da hankali ga ilimi kamar da yadda ake son dukkanin wata mata. To wannan Dr. Asiya ta tattara, domin kuwa kulawa ta musamman take ba wannan majinyacin nata, wato Al'amin Mai Nasara. Sannan kuma ta cancanci duk wani mutum wanda ya kasance mutum ne shi mai kuɗi ko ma talaka da ya samu mata irinta, domin ta yi karatu, ta karantu, sannan kuma ta kasance likita. A taƙaice ta ba shi kulawa guda biyu ko sama da haka, ma'ana dai kulawa ta ɓangaren a matsayinta na matarsa da kuma kulawa a matsayinta na likita, wato dakta, a cikin dai wannan shiri na Labarina. To yanzu ya kamata mu ji ra'ayinku. Shin kuna ga idan Al'amin Mai Nasara ya aure Dr. Asiya a cikin wannan shiri, ya yi wa Maryam halacci ko adalci ko bai mata ba? Sannan za ku goyi bayan hakan ko ba ku goyon baya? Sai mun ji daga gare ku. Mun gode.